Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta tabbatar da cewa ranar 7 ga watan Maris za a shirya muƙabala tsakanin Sheikh Abdul Jabbar Kabara da malaman jihar Kano. Kwamishinan harkokin addini Dr. Muhammad ne ya tabbatarwa da BBC saka ranar, inda ya ce za a gudanar da zaman da ƙarfe 9 na safiyar Lahadi. Ni a matsayina na kwamishina ni aka umurta da na kai wa Abdul Jabbar takarda, kuma na kai masa har gida hannu da hannu, har ma ya saka hannu na shaidar karɓa, a cewar Muhammad Tahar. Kwamishinan ya ce sauran malamai waɗanda suka rubuta takardar ƙorafi da murya ɗaya za su bayyana sunayen malaman da za su fafata da Abdul Jabbar zuwa ranar Laraba. Ya ƙara da cewa Profesa Sani Zahraddeen, babban limamin Kano, da Profesa Shehu Ahmed Galadanci, babban limamin Abuja, su za su jagoranci muƙabala, wato alƙalai. Za a gudanar da muƙabalan ce a fadar Sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Yanzu haka gwamnatin Kano na tsare da Abdul Jabbar Nasir Kabara, inda ake masa ɗaurin talala a gidansa. Gwamna Ganduje ya yarda da gudanar da taron muƙabalan ne biyo bayan kiran da Abdul Jabbar ya yi cewa a yi masa adalci, a cewar sanarwar Muhammad Garba. Tun ranar 7 ga watan Fabrairu ne gwamnan Abdullahi Umar Ganduje ya amince a yi taro, kuma aka faɗa wa ɓangarorin biyu su shirya fuskantar juna a tattaunawar ilimin. Gwamnatin Kano ta zargi malamin ne da yin kalaman tayar da fitina game da addinin Musulunci, bayan wasu malaman jihar sun zarge shi da saɓawa abin da Musulunci ta zo da shi. Ga hotunan yadda kwamishinan yake miƙawa malamin takarda.